Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin sayyidina wa nabiyyina wa habibina Muhammadun Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. ‘Yan uwa, mu nemi kowa da kowa fatan alkhairi, sannan muna muku barka da sake kasancewa da mu a cikin wannan gida mai albarka, a kuma wannan rana mai albarka, wato Juma'a. Muna roƙon Allah Subhanahu wa ta'ala dukkanin wasu alkhairai da ke a cikin wannan rana mai albarka ya sada mu da su, sannan dukkanin wani abin sharri Allah ya kare mu da shi. Sharrin mutum, sharrin ƙarfe, sharrin aljani, Allah shi kiyaye mu, shi kare mu da dukkanin zuri'ar mu baki ɗaya. A yau a cikin ikon Allah a cikin wannan gida mai albarka muna ɗauke da wani sirrin na Yasin mai ƙarfi wanda ake aikatawa akan soyayya ce ko neman rinjaye akan wani ko wata ko wani abunka da aka riƙe, sai ka je sai a yi wannan sirri. Wannan sirri sirri ne mai ƙarfi, mai matuƙar ƙarfi sosai da sosai. Sannan wannan sirri in za ka yi shi sai ka tanaji zakaranka mai girma, babban zakara wanda ya gawurta mai kyau sosai. Sannan ‘yan uwa, abin da mafi yawanci ke sanya ana aikata sirrika, misali ba a samun ijaba, yana da kyau shi dukkanin sirrin da za ka aikata, ko in baka kasance mutum mai yawaita sadaka ba lokaci-lokaci ba, yana da kyau a duk lokacin da ka tunkari wani aiki za ka yi a ringa sadaka, saboda sadaka takan sa aiki ya tashi cikin ƙanƙanin lokaci da an buga. To shi yasa wannan sirri ma dole in za ka yi shi sai ka tanaji zakaranka mai girma, ka yanka shi, in ka yi sau ɗaya an yanka zakaran, an soya shi ko an dafa shi, an raba sadaka. To insha Allahu ta'ala duk yanda abun ya gagara in aka yi wannan sirri za a samu ijaba a cikin ikon Allah. Wannan sirri yanda ake yin shi kamar yadda ake gani, za a rubuta Yasin wal Qur'anil Hakim ƙafa ɗaya a farar takarda marar zane, sai a buɗa wato mimun ɗin. Idan aka buɗa mi'aran sai a rubuta sunan wanda za a yi aiki a kan shi, shi kaɗai, shi kaɗai za a rubuta sunan shi. Sai a yi laya a nannaɗe a sa a carbin da za a yi aikin. Sannan sai a ƙara rubuta ta kamar yadda aka rubuta amma a bisa allon ƙarfe. Shi ma za a buɗa kamar yadda aka buɗa mimun ɗin nan. In aka buɗa za a saka sunan wanda za a yi aiki a kansa. Sai a tanaji garwashin wuta, sai a ɗora. Idan aka ɗora za a zo a karanta Yasin wal Qur'anil Hakim iya nan ƙafa 1111. Ƙafa 1111 iya nan. Idan aka kammala duk fa allon amma yana akan garwashin wuta. Idan aka kammala 1111 sai a zo sai a karanta Yasin ɗin baki ɗaya, suran za a karanta, amma duk in an zo mubiyin dole wannan aiki dama sai kana da alwala za ake yin shi. Duk in aka zo mubiyin sai a yi sujjada, sai a ambaci sunan wanda za a yi aikin a kansa da irin manufar yin aikin. Aiki ne na karɓan bashi ko aiki ne na juyo da hankalin wani zuwa wani ko mallaka ne, to duk ya danganta da niyyan da za a yi aikin. Aka yi sujjada sai a gaya ma Allah.
Duk in an zo mubin sai an yi sujjada. Nan Yasin wal Qur'anil Hakim mun ce 1111. To ita kuma suran baki ɗaya so uku za a yi, so uku duk a zama ɗaya, so uku, so uku za a karanta ta. To insha Allahu ta'ala duka ukun an zo mubin ɗin sai an yi sujjada, eh, an gaya ma Allah. To insha Allahu ta'ala in kai na farko kamar yadda muka yi bayani, za sai ka yanka shi zakaran nan da ka tanada mai girma, babban zakara mai siga, sai a yanka shi, sai a raba sadakan shi. To insha Allahu ta'ala za a ga ijaba cikin ƙanƙanin lokaci, za a samu ijaba insha Allahu ta'ala. Wannan sirri sirri ne mujarrabin sirri. Sannan idan aka yi, kada a idan an yi so ɗayan, in na karɓan wani abu ne, in an kirawo misali an ba da abun ya wadatar. Kuma ba a bayar ba, za a iya yi so uku ko so bakwai insha Allahu. Gejin shi so bakwai ne, gejin shi bakwai, so bakwai insha Allahu ta'ala. Amma sauri ne mai ƙarfi mai girma. Haka a nan muka zo ƙarshen wannan sirri. Mu nema kowa da kowa fatan alkhairi, sai kuma mun sake kasancewa a wani lokaci. Ma'assalam.